Shin wai waye mutum? A kullum na wayi gari nakan tashi da wannan tambayar a cikin zuciyata. A don haka yau na ɗau gwadabe domin gano. Miliyoyin littattafai sun samu ingantattun rubutu daga malamai na fannin ilimi daban-daban da ke bayyana waye ɗan adam ta mahangar addini da zamantakewa. Don haka na tsunduma cikin rafukan waɗannan ilimai don na yi iyon fidda ƙwaƙwalwata daga rikicewar da ta dulmiya ciki. Bayan dubiya da dogon nazari, take yanke na hau jirgin tattara bayanai domin tsamo tsakuwa daga rumbun aya, tare da ware bare da tara 'yan uwa tare da ɗebe na ɗebewa da tara na tarawa da ke kama da juna a misalai ko a wurin bayanai. Ƙwaƙwalwa ta dafu luguf, alƙalami ya yi zubar jini, takardu sun yi jirwaye, sai dai kuma ba bayani. Ilimi fitila ne da ke haske duhun kogon rashin sani da rikicewa na ɗan adam. Ban gaji ba, bayan kwana 2 na ci gaba da zurfafa bincike. Ni dai burina shi ne gano haƙiƙanin. Bayan karance-karance, rubuce-rubuce da nazarce-nazarce, sai aka mun tambaya, shin waye mutum? Na yi murmushi tare da ɗaga kafaɗuna, sannan na ce,
Mutum ɗan adam mai wuyan gane hali, mai ingancin rumfar kwali, mutum ɗaya mutane biyu haɗuwar dalili, mutum mai ƙore, mutum mai jangali, mutum siffantau mai yin fi'ili, mai sanya tozali, adali, mai asali, mai yi da barin farali, mai masoya da magauta.
Wannan kaɗan ne daga cikin bidiyo na mai suna Mutum. Domin samun cikakken bidiyon, a yi subscribing ɗin channel ɗina mai suna IR Turunku. Da zarar an saki za a samu cikakken bidiyon. Ga lambar waya na nan, a kira ko a turo da saƙon karta kwana ko kuma ta WhatsApp. Kada a manta, a bi ni a dukkan shafukan sada zumunta na a IR Turunku. Ina nan a Instagram, Facebook, Twitter da dai sauran shafukan sada zumunta. Na gode sosai.